نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu daman sake haɗuwa wannan wuri mai albarka, masallacin Kesala a nan garin Misau, a yammacin yau Talata, 2 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun dawo don ci gaba da karatu da muka saba gabatarwa cikin wannan littafi mai suna Al-Haqqul Wadihul Mubin fi sharhi Tauhid al-Anbiya'i wal Mursalin. Ma'ana littafi da yake bayanin tauhidin annabawa da manzanni, kamar yadda ya gabata. Wannan littafi asalinsa sharhi ne na wani fasali da al'imam Ibn al-Qayyim ya ƙulla a cikin littafinsa Al-Kafiyatu Shafiya, wato littafin ƙasidarsa ta Nuniya. A ciki ya ƙulla wannan fasali don bayanin haƙiƙanin tauhidin da annabawa da manzanni suka zo da shi, don yayi bayani wato saɓawar tauhidin ‘yan bidi'a ga tauhidin annabawa da manzanni. Don ba a manta ba, ya bayyana mana cewa asali tauhidin da annabawa da manzanni suka zo da shi nau'i biyu ne. Akwai tauhidi na ƙauli, wanda shine tauhidi na magana, na faɗa, na iƙirari. Akwai kuma tauhidi na aiki. Tauhidi na aiki. Shi tauhidi na ƙauli wanda za a faɗa a iƙirarinsa shine ya ƙunshi tauhidi, nau'o'in tauhidi guda biyu, tauhidin rububiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat. Tauhidi na aiki kuma, shi kuma wannan shine tauhidul uluhiyya. Ma'ana abin da ake buƙata a wajen bayi shine su kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ayyukansu da bauta. Ayyukansu na bauta wajibi ne su kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da su. Shi kuma na ƙauli shine so ake yi, ko abin da yake wajibi a kansu shine su faɗa, su yi iƙirari, su tabbatar ma Allah Maɗaukakin sarki siffarsa ta rububiyya, kasancewarsa ubangijin kowa da komai, kuma su tabbatar da siffofinsa na kamala waɗanda suke ƙunshe a cikin sunayensa da siffofinsa maɗaukaka. To, sai kuma ya yi mana bayanin cewa shi at-tauhidul qawli, tauhidi na magana, na zance wanda za a faɗa, shi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai na tabbatarwa, akwai na korewa. Akwai na tabbatarwa, akwai na korewa. Na tabbatarwa shine tabbatar da siffofin Allah Maɗaukakin sarki, da tabbatar da kamalarsa, da tabbatar da rububiyyansa, kamar yadda zai zo a gaba. Sai kuma na korewa. Shi na korewan sai ya mana bayanin cewa shi ma nau'i biyu ne. Na korewan nau'i biyu ne. Wato akwai kore ma Allah Maɗaukakin sarki siffofi na tawaya da aibobi, da kuma kore masa, wato kore masa dukkan abin da zai kore kamalarsa, na kamanta shi da ko kamanta siffofinsa da siffofin halitta, ko kuma kore siffofin nasa gaba ɗaya. To, don haka shi ma korewan nau'i biyu ne.
Akwai kore ma Allah siffofin da ƙasa da aibi, da kuma kore masa wato kamanta siffofinsa da siffofin halitta, da kuma kore waɗannan siffofi ɗin, siffofinsa na kamala. To sai kuma ya mana bayanin cewa tauhidi na ƙauli na korewa wanda yake na kore siffofin na ƙasa da aibi, shi ma nau'i biyu ne. Akwai nau'i na farko, shine kore siffofi waɗanda suke munfasilai, waɗanda suke rabe daga Allah Maɗaukakin sarki, kamar tabbatar masa shariki, abokin tarayya cikin bautarsa, ko tabbatar masa da ɗa ko mata da makamancin waɗannan siffofi waɗanda suke siffofi ne na aibi, na naƙasa, amma sai dai su a rabe suke, a rabe ma'ana ba a haɗe ake masu siffanta Allah da su ba, suna siffanta Allah, ba suna danganta ma Allah siffofin a jikin zatinsa ba ne, a'a, a rabe suke da zatin Allah madaukakin sarki. Sai kuma siffofin da suke a haɗe da zatin Allah, su ne waɗanda karatunmu na ƙarshe ya isa kansu. Kore ma Allah Maɗaukakin sarki mutuwa, kore masa bacci da gyangyaɗi, kore masa mantuwa, kore masa gafala, da makamantan irin waɗannan siffofi ɗin, da gazawa da sauransu, da zalunci. Duk mun karanta irin waɗannan siffofin a darasinmu da ya gabata. To yau kuma insha Allah za mu shiga wani nau'in ne daban, wato shine nau'i na biyu na siffofin da ake kore ma Allah Maɗaukakin sarki. Nau'i na biyu na siffofin da ake korewa ma Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana shine nau'in at-tauhidul qawli as-salbi. At-tauhidul qawli as-salbi wanda ake na korewa ne, to amma nau'in sa na biyu na salb din, inda man korewan akwai salbun naqaisi wal uyubi jami'iha, akwai wancan. To ɗayan kuma shine wanda yanzu zai mana bayani, wato shine kore ma Allah Maɗaukakin sarki, kore masa abokin tarayya a cikin siffofinsa, wato a yi tashbihin siffofin, a kamanta siffofin Allah da siffofin halitta, ko kuma a kore su. Wannan shine malam zai ci gaba da yi mana bayani a kansa. Malam ya ce, wato al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin nuniyarsa ya ce, haza wa Thani nau'i salbi alladhi huwa awwalul anwa'i fil awzani, tanzihu awsafil kamali lahu ani tashbihi wat tamthili wan nukrani, lasna nushabbihu wasfahu bi sifatina, innal mushabbiha abidul awthani, kalla wala nukhlihi min awsafihi, innal mu'attila abidul buhtani, man mathala Allah al-azim bi khalqihi فهو النصيب لمشرك النصراني, أو أبطل الرحمن من أوصافه فهو الكفور وليس ذا إيمان. To Imam Ibn al-Qayyim a cikin waɗannan baituka sai yayi bayanin nau'i na biyu na siffofin da ake korewa ga Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka yi bayani yanzu. Shine ce hadha wa Thani nau'i salbi alladhi huwa awwalul anwa'i fil awzani. Yace wato wannan abin da zai ambata yanzu shine Thani nau'i salbi, shine nau'i na biyu. Daman a baya can ya ce mana a cikin siffofi ko kuma a cikin nau'in tauhidi na ƙauli na magana akwai asalb, korewa. To korewan nau'i biyu, akwai kore siffofin tawaya da na ƙasa da aibi. To su mun gama da su gaba ɗaya. To shine sai nau'i na biyunsa shine wannan Shine kore tashbihi da tamthili da ta'atili a siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana za a tabbatar da siffofin Allah Maɗaukakin sarki ba tare da an kamanta su da siffofin halitta ba, ba tare da an misalta su da siffofin halitta ba, sa'annan kuma ba tare da an yi ta'atilin su ba, an kore su ba. Shine yake cewa wasani nau'i salbi, wato nau'i na biyu na korewa, wato na nau'in tauhidi wanda yake tauhidi na korewa, allazi huwa awwalul anwa'i, wanda shine ma farkon wato nau'o'in wannan tauhidi na korewa da ya ambata tun a baya fil auzani, a cikin wannan kasida, wato a cikin waɗannan baituka da suke cikin wazani na waƙa. To wannan nau'i na tauhidi na korewa shine wanda yake magana a nan, wanda shine nau'i na biyu a cikin wato nau'o'i guda biyu na tauhidi na korewa, shine tanzihu awsafil kamali lahu, shine tsarkake siffofin kamala na Allah Maɗaukakin sarki. A tsarkake siffofin nasa, siffofin Allah Maɗaukakin sarki waɗanda siffofi ne na kamala, a tsarkake su anit tashbihi, daga kamanta su da siffofin halitta, wattamthili, da misalta su da siffofin halitta, wannan Qur'ani, da kuma wato kore su gaba ɗaya, kore su gaba ɗaya, a yi inkarin su, a kore su. A nan abin da yake so ya tabbatar mana shine wajibi ne daga cikin abin da ya wajaba a kanmu game da siffofin Allah Maɗaukakin sarki shine za mu tabbatar da siffofin ma Allah Maɗaukakin sarki, kuma wajibi ne mu kore kamanceceniya tsakanin siffofin Allah ɗin da siffofin halitta. Dole ne mu tsarkake Allah, mu tsarkake siffofinsa daga kamannin siffofin halitta. Haka kuma dole ne mu kore wato kore siffofi ɗin, ma'ana ya zama za mu tabbatar da su saɓanin waɗanda suke kore su. Shine ishara da cewa at-tashbihu wat-tamthil. Akwai cikin ƙungiyoyi waɗanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci, akwai waɗanda suke tabbatar da siffofin Allah kamar yadda suka zo a cikin Alƙur'ani da Sunna, to amma sai suka yi guluwi, suka wuce iyaka, sai su tabbatar da sifar, amma sai su ce sifar kamar sifar halitta take. Wannan shine tashbihi, shine tamthili. Ko kamar yadda al-Imam Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahuya aka rawaito daga gare su, suke bayanin ma'anan tashbihi, suke cewa at-tashbihu huwa an yaqula wajhun ka wajhi, yadun ka yadi. Ma'ana tashbihi kamanta wato siffofin Allah madaukakin sarki shine mai tabbatarwan ya ce Allah yana da fiska kamar fiskata, yana da hannu kamar hannuna. To wannan shine tashbihi kuma shine tamthili. Anan malam ya ambace su kalmomin guda biyu, at-tashbihu wat-tamthil. Malamai suna bayani me bambanci tsakanin tashbihi da tamthili. In an ce tashbihi shine kamanta abu a cikin mafiya yawan siffofi. Yawwa, kamar a ce akwai kamanni tsakaninsu, sun yi kama ta waje kaza da kaza da kaza, mafi yawan siffofi. Amma in an ce at-tamthil kuma Shine ya zama sun yi kamata dukkanin fiskoki, ta kowace fiska iri ɗaya suke. Shine za a ce kaza misalin kaza ne, tamkar kaza ne, ma'ana babu bambanci, ba za ka iya bambance tsakaninsu ba. Amma in an tashi duka malamai suna haɗa su su yi magana a kansu. Abin da ya zo a cikin nassi, tamthili ne ya zo a cikin nassi, kore tamthili. Ko kamar yadda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu wanda yake kamithlihi tamkar Allah, babu wani abu wanda yake tamkarsa, wanda suke iri ɗaya, mithil iri ɗaya. To haka ya zo a nassi. To amma a matsayin mazhaba da aka samu ‘yan bidi'a suke tafiya akan sa, abinda malaman firak suke kira shine tashbihi. Shi yasa ake da firka, ƙungiya wacce ake kiranta mushabbiha, ma'ana masu kamanta siffofin Allah da siffofin mutum ko siffofin halitta, musamman mutum. Waɗannan su ne mushabbiha, suna nan an yi su a cikin wannan al'umma ɗin, amma a zahiri yanzu la'alla sun yi inƙirazi, sun ƙare. Zai wahala a yanzu a samu masu irin wannan aƙida ɗin. Sai dai a ce akwai wasu tunani ko wasu ƙungiyoyi da aƙidu waɗanda idan ka tashi kallon su a babin tabbatar da siffofin Allah, sai dai ka sa su a wannan babi na mushabbiha. Su ne kamar ‘yan ittihadiyya, ‘yan ittihadi, masu cewa komai Allah ne, masu cewa da Allah da halitta duk abu ɗaya ne. Su ne ‘yan ittihadi kenan, ittihadiyya, waɗanda su ne aka fi sani da gulatus sufiya, ma'ana sufaye ‘yan ɗariƙa waɗanda suka yi guluwi, suka wuce iyaka. To waɗannan suna da aƙidar wahdatul wujud, cewa komai ma Allah ne. Yawa, an yi su can shehinsu irin su Ibn Arabi, akwai irin su Hallaj, duk da cewa shi hululiya ne, da sauransu, da wanda suka biyo bayansu irin su At-Tilmasani, irin su Ibn Saba'in da makamantansu. To haka kuma daga baya wannan aƙida ta cewa komai Allah ne, haka yayi su ɗaɗo ya shiga cikin dukkanin ɗariƙun sufaye. Kusan irin ɗariƙun da ake da su, kusan babu ɗariƙar da babu wannan aƙidar cewa komai Allah ne a cikin wannan ɗariƙa ne. To a taƙaice, idan ana maganan tashbihi, ma'ana aƙidar cewa aƙidar kamanta siffofin Allah da siffofin mutum, to ai kaga ƙarshen mai tashbihi, ƙarshen mai tamthili shine wanda zai ce da Allah da halitta duk abu ɗaya ne. Ƙarshen tashbihi kenan, wanda babu wani kuma kamanta Allah da halitta a bayan wannan ra'ayi da wannan aƙida ɗin. To, saboda haka, hatta rubuce-rubuce da malamai suka yi, za ga sun fi amfani da lafazin tashbihi, sun fi amfani da lafazin tashbihi. Hatta cikin littattafan malaman firak za ka ga wannan ɗin ake ambato a ce tashbihi, tashbihi, mushabbiha, su ne a imma suka yi bayaninsu, kamar yadda na ambata mana daga al'imam Ahmad bin Hanbal da al'imam Ishaq bin Rahuya suke bayanin tashbihi shine mutum ya tabbatar da sifar, amma kuma sai ya ce sifar irin ta halitta ce. Shine kamar yadda suka faɗa, shine wanda zai ce wajhun ka wajhi, yadun ka yadi, mana ya tabbatar ma Allah sifar fiska, ya tabbatar ma Allah sifar hannu, amma kuma shi a wurinsa sifar irin ta mutane ce, irin tasa ce, hannu irin hannunsa ne. Waɗannan su ne mushabbiha. Kuma A cikinsu akwai mujassima, akwai mujassima. To su waɗannan mujassima su kuma kamar yadda malamai suka yi bayani, daga cikinsu akwai Ibn Abi Ya'la, yana bayanin su waye mujassima, yake cewa su ne masu tabbatar da aljisim ga Allah, su ne masu cewa Allahu jismun, Allah gangar jiki ne. Su ma waɗannan mutane an yi su a cikin wannan al'umma ɗin, sukan ce Allah jiki ne, Allah gangar jiki ne, saboda su a ganinsu ba zai yi a tabbatar da abu samamme ba face yana da gangar jiki. Ba zai yi a tabbatar da samammen abu ba face yana da gangar jiki. Akwai su suna nan mujassima. Idan kana bibiyar littattafan firak, littattafan da suka yi bayanin aƙidun ƙungiyoyi waɗanda suke dangantuwa ga musulunci, zaka ji suna ambaton almujassima, allazina yaquluna bitajsim, waɗanda suke da aƙidar tajsimi, su ne waɗanda suke cewa Allah yana da jiki, yana da gangar jiki. Kai, akwai waɗanda suka yi guluwi a cikinsu, waɗanda har wato faɗin miƙdar suke yi na suke tabbatarwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Subhanallah, kamar yadda zaka ji ko yadda malaman firak suka rawaito ra'ayoyinsu, suna faɗin, akwai mai faɗin ƙadar miƙdar na abinan, kamar yadda za su ce ai Allah shibir kaza ne, kamu kaza ne, ko taki kaza ne da sauransu, ko zira'i kaza ne. Akwai su suna nan. Kuma masu wannan aƙida ɗin a baya an fi samun su a cikin rafida 'yan shi'a, a cikin rafida 'yan shi'a ƙudama ɗinsu, tunda daman asali a babin siffofin Allah ƙudama'ur rafida, magabatan rafida, asalinsu suna aƙidar, suna kan wannan aƙida ɗin ne, aƙidar tashbihi da tajsimi, ma'ana suna siffanta Allah da siffofin halitta, suna tabbatar da siffofin Allah irin siffofin halitta, kuma suna cewa Allah yana da jiki. Akwai su suna nan. Akwai Hisham bin al-Hakam ar-Rafidi da kuma Hisham bin Salim al-Jawaliqi. Waɗannan suna daga cikin wato malaman Rafida 'yan Shi'a waɗanda kuma suke da irin wannan aƙida ɗin. Suna nan a cikin littattafan firak. Idan ana ambaton ƙungiyoyin Rafida yadda suka kasu, inda ƙungiyar Rafida ta kasu kashi 18, don ana ambatowa za ka ji an ambaci ƙungiyar Alhishamiyya. Alhishamiyyan to guda biyu ne, za ana ambatonsu. Wannan mabiya akwai Alhishamiyya, su ne atba'u Hisham bin al-Hakam ar-Rafidi da kuma Hisham bin Salim al-Jawaliqi. Suna ambatonsu su faɗi aƙidunsu a babin siffofin Allah da kuma sauran babukan aƙida. Kowanne zaka ji sun faɗi. In ka duba littafan firak zaka samu wannan. Misali cikin al-maqalat al-islamiyyin na Abul Hasan al-Ash'ari, irin su al-Farq bain al-Firaq na al-Baghdadi, su al-Milal wa Nihal na Shahrastani da makamantansu. A cikin waɗannan littafan duk za ka ga ana ambato wato irin waɗannan masu wannan aƙida, wanda kuma duka waɗannan aƙidu ne wanda sun saba ma Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga nan nassi ƙarara Allah madaukakin sarki ya ce mana laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da yake misali ko yake kama da Allah madaukakin sarki, la fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Babu wani abu da yake kama da Allah madaukakin sarki a cikin zatinsa, haka a cikin siffofinsa, haka a cikin ayyukansa. Saboda haka shine yi mana ishara zuwa ga at-tashbihu wat tamthil a nan.
Wan nukuran, an-nukuran abun nufi shine wato masu shine manhaji ne na nukuran, na inkarin siffofin Allah, na kore siffofin Allah. Wato shine mazhabin ta'tili, shi kuma yafi shahara da sunan at-ta'til. Masu ta'tili su kuma su ne waɗanda suka zamo su ne suka zamo a ɗaya ɗaraf ɗin, don daman waɗannan manhajoji ne da mazhabobi guda biyu waɗanda suke ɗarafai na ƙil, ma'ana kishiyoyin juna ne waɗanda suka yi hannun riga da juna, kishiyoyin juna ne da suka yi hannun riga. Su mushabbiha su suna tabbatar da siffofi ma Allah, amma kuma sai suke kamanta siffofin Allah da siffofin halitta, su ce duka siffofin Allah kamar na halitta ne, su ba sa bambance Allah da halitta wajen siffofinsa. To su kuma waɗannan ɗayan kuma ɗaya ɓangaren su ne mu'attila, su ne masu bin mazhabar ta'atili, kore haƙiƙanin siffofin Allah. Su ma waɗannan matakai ne, matakai ne daban-daban. Akwai mataki mafi wanda yake suke ƙololuwa, su ne mutafalsifa, ‘yan falsafa, su ne irin su Ibn Sina, irin su Farabi, irin su Alkindi, da irin su Ibn Rushd. Ibn Rushd wanda yake da littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, littafin fiqh ne, shi ma aqida babin yan falsafa yake. To waɗannan su ne jagorori a babin kore siffofin Allah madaukakin sarki. Su suna kore ma Allah madaukakin sarki hatta suna kore masa annaqidan, suna kore ma Allah annaqidan, ma'ana su kore siffa, su kore kishiyarta, ce Allah ba alimun ba ne, Allah ba shi da ilimi, kuma Allah Maɗaukakin sarki wato ba za su ce mai ilimi ba ne, ko ba za su ce ba mai ilimi ba ne. Suna kore sifar da kuma naƙir kishiyarta. To wannan su ne wanda sun kai ƙololuwa wajen kore siffofin Allah. To sai kuma wanda suke biye da su su ne ‘yan jahamiyya. Su kuma ‘yan jahamiyya su waɗannan suna kore siffofi ne gaba ɗaya, siffofin Allah da sunayen Allah. ‘Yan jahamiyya mabiya Jahan bin Safwan. Yawa, su waɗannan su ne waɗanda ko Jaham ɗin kansa shi ne wanda ya ce Allah maɗaukin sarki baya magana. Allah maɗaukin sarki baya magana, bai yi magana da Annabi Musa ba. Haka Allah maɗaukin sarki baya soyayya, don haka bai riƙi Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin khalili ba, a matsayin majidaɗi ba, masoyi wanda yake son sa, wanda ya kai matuƙa wajensu. Don haka su suna kore dukkanin siffofin Allah. Yawa, sai su ce ba za su ce Allah mai ilimi ba ne, ba za su ce dukkan siffofin da ake tabbatar ma Allah, siffan ji da gani da ilimi da iko, duka suna kore ma Allah madaukakin sarki. Kai hatta sunayen Allah suna kore. Waɗannan su ne ‘yan jahamiya. Yawa, duk da cewa korewansu bai kai na ‘yan falsafa ba waɗanda muka ambata a farko, masu kore siffa da kishiyarta, to amma su ma wannan munin aƙidarsu ya kai matuƙa, domin suna kore haƙiƙanin samuwar Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ka zo ka kore shi, ka ce baya ji baya gani, babu, baya ji baya gani, baya sama baya ƙasa, baya dama baya hagu, baya ciki baya waje, baya aiki baya magana baya komai, ƙarshe babu shi ne. Waɗannan su ne ‘yan jahamiya. Sai kuma waɗanda suke ƙasa da su wajen kore siffofin Allah su ne mu'tazilawa. Su ‘yan mu'tazilawa su kuma suna Kore siffofi ne, su suna tabbatar da sunaye, amma suna tabbatar da sunaye, amma suna kore kuma haƙa'iq na sunayen. Inda idan an ce sunan Allah ne al'alimu, mai ilimi, to ai a cikin wannan suna akwai sifar al'ilmu kuma, sai su tabbatar da sunan mujarradi ba tare da sifar ba, sai su kore siffofin Allah gaba ɗaya. Waɗannan mu'tazila ke. To sai kuma waɗanda suka fi su dama-dama, su ne waɗanda ake dunkulewa kira su da asifatiyya, ma'ana mabiya ilmul kalam, amma su suna tabbatar da sashen siffofi ma Allah. Tun daga kan kullabiyya, mabiya Muhammad ko Abdullahi bin Sa'id, Muhammad bin Kullab, wannan shi ma yana daga cikin malamai mabiya ilmul kalam waɗanda suka yi amfani da ilmul kalam wajen yin raddi ma mu'tazilawa. To a nan kafarsu ta zame, su ma suka kore siffofi ma Allah madaukakin sarki, duk da cewa sun tabbatar da wasu siffofin, sun tabbatar da wasu siffofin, musamman siffofi na as-sifatul khabariyya, siffofin da suka zo a cikin Alƙur'ani, Allah yana da fiska, Allah yana da hannaye biyu da makamantansu, suna tabbatar da waɗannan don kullabiyya. To su ne waɗanda bayan akwai Abul Hasan al-Ash'ari, bayan ya fita daga mu'tazilanci, to sai ya dawo cikin wannan mazhaba ta kullabiyya, ɗan kullabiyya, sai ya zamo yana tabbatar da wasu siffofi. Daga baya shi ya haɗu da ahlus sunna, mabiya Imam Ahmad bin Hanbal, ya koyi aƙidar ahlus sunna a wurinsu, ya ce ya koma kan aƙidarsu. To amma ya samu mabiya waɗanda ake kiransu asha'ira. Waɗannan asha'iran sai suka zamo suna bin shi Abul Hasan al-Ash'ari akan mazhabarsa ta biyu, wato mazhabar kullabiyya, mazhabar da ya bi a bayan ya bar mu'tazilanci, sai suke bin sa akan wannan mazhabar kullabiyya. Don haka almajiran Abul Hasan al-Ash'ari na farko-farko kusan duk suna kan wannan mazhaba ne. Da haka waɗannan suna kiransu asha'ira. To amma su ma asha'iran kashi-kashi ne. Akwai ‘yan farkon, su ne suka fi dama-dama, su ne irin su Albaƙillani, kafin su irin su Ibn Mujahid da sauransu, hatta irin su Al'imam al-Baihaqi, babban malamin hadithin nan, shi ma yana kan wannan mazhaba ne, yana bin wato Abul Hasan al-Ash'ari, ana ƙirga shi a cikin ƙudama'ul asha'ira, ma'ana waɗanda suke matakin farko, waɗanda su ne suka bi Abul Hasan al-Ash'ari akan wato aƙidarsa ta biyu, aƙidar kullabiyya. Sai ya zama suna tabbatar da, kamar yadda na ambata, siffofin da suka zo a cikin ayoyi da hadisai, duk da cewa kuma suna kore wasu siffofin. Amma daga baya kuma ‘'yan asha'iran suka yi ta canzawa, waɗanda suka biyo baya, inda kan irin su Abul Ma'ali Al-Juwaini da makamantansu, suka tasirantu da wato ra'ayoyin mu'tazilawa da yake sun yi karatu a wurinsu, sai suka zamo suna kore da yawa daga cikin siffofin Allah madaukakin sarki, hatta waɗanda magabatansu masu ke tabbatarwa, suka zo suna tawilinsu. To haka kuma duk ɗan baya haka suka tafi a kai, irin su Al-Ghazali da makamantansu. Waɗanda suka biyo bayansu kuma sai suka fi su muni, su kam dan ra'ayinsu ya fi kusa da ra'ayin 'yan falsafa, domin sun ɗauko ƙa'idoji na 'yan falsafa sun shigar da shi cikin mazhabar ta asha'ira, musamman irin su Fakhruddin Ar-Razi da irin su Al-Baydawi da makamantansu, irin waɗannan, irin su Al'amidi, da su irin waɗannan malaman Su kuma sun shigar, sun ɗauko ra'ayoyi ne ma irin na 'yan falsafa sun shigar da ita. Shi yasa malamai suke cewa aƙidar asha'ira hawa uku ne, matakai uku. Masu dama-dama su ne ‘yan farko, su waɗannan sun bi Abul Hasan al-Ash'ari ne akan matakin akan aƙidarsa ta kullabiyya, wanda ta fi dama-dama. Sai waɗanda suka biyo baya su kuma su kam sun ɗauko ƙa'idojin mu'tazilawa sun shigar da shi cikin, sun shigar da su cikin ash'ariyancin, sai suka sake suka ƙara gurɓata hanyar. To sai wanda kuma suka fi muni su ne wanda suka zo ‘yan baya suka shigar da falsafa. Su korewan da suke masiffofi kusan irin korewa ne na ‘yan falsafa. Su ne irin su Fakhruddin Ar-Razi da waɗanda suka biyo bayansu. Wannan abin da ya shafi mazhabar Asha'ira kenan. In an lura za a ga tuntuni fa sun raba hanya da Abul Hasan al-Ash'ari. Saboda shi Abul Hasan al-Ash'ari tuntuni ya bar wannan mazhabin kullabiyya lokacin da ya haɗu da almajiran Imam Ahmad bin Hanbal. To da ya haɗu da su ya bi mazhabin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Shi yasa idan ka je ka duba a cikin littafinsa Maqalatul Islamiyyin, littafin da ya ambaci aƙidu na ƙungiyoyi, to ya ambaci aƙidar ahlul hadisi, Ahlus sunna wal jama'a ke, aƙidar ahlul hadith. Da ya ambaci aƙidar su, ya tabbatar da siffofin Allah madaukakin sarki, ya hakaito aƙidar daga gare su. A ƙarshe sai yake cewa shi ma ya ce wannan aƙida ita ce aƙidar Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce kuma shi ma yana kanta, shi ma yana kanta. Don haka ashe tuntuni Asha'ira suka raba hanya da Abul Hasan al-Ash'ari. Don haka su kuma waɗanda almajiransa da suka biyo bayan da waɗanda suka biyo bayansa, wasu na farko suka bi shi akan ra'ayinsa ko akan mazhabar kullabiyya, na baya suka karkace suka shigar da mu'tazilanci a cikin hanyar, wanda suka biyo bayan suka fi su karkacewa suka shigar da wasu ra'ayoyi na 'yan falsafa. To waɗannan asha'ira kenan. Sai kuma mun ambaci kullabiyya, mun ambaci asha'ira. To akwai wasu ma da ake ambata irin su salimiyya da sauransu. Sai kuma akwai maturidiyya. Akwai maturidiyya. Ɗan maturidiyya galibi sun fi yawa a yankin Asia. In ka je irin misali ƙasar India, irin su Pakistan da wannan yankin da ya gaba ɗaya, to za ka samu su kuma galibinsu a aƙida suna kan wato wannan mazhabi ne na maturidiyya, wato suna bin mazhabar Abu Mansur al-Maturidi. Shi ma ya karkace daga hanyar magabata, ya bi hanyar da yake ya yi kama da hanyar kullabiyya. To a taƙaice waɗannan da muka ambata gaba ɗayansu duka su ne ake ishara da ra'ayinsu da aka ce wannan Qur'ani. A nan da malam ya ce wannan Qur'ani kore ma Allah madaukakin sarki siffofi. To waɗannan gaba ɗaya sun yi tarayya cikin kore ma Allah madaukakin sarki siffofi. Sai dai kamar yadda muka ambace su hawa-hawa ne abin. Ko wanda suka fi nisa su ne ‘yan falsafa, sai ‘yan jahamiya, sai kuma wato mu'tazilawa. Waɗannan su kam gaba ɗaya suna kore ma Allah madaukakin sarki siffofi, kowanne da yadda muka yi bayaninsa. Sai kuma waɗanda ake ganin wato su suna tabbatar da wasu siffofi suna kore saura. Yawwa, masu dama-dama a cikinsu su ne ‘yan kullabiyya da ƙudama'ul asha'ira, wato magabatan asha'ira waɗanda sun bi Abul Hasan ne akan ra'ayinsa na kullabiyanci. Amma sauran su za ka iya cewa su asha'ira suna tabbatar da siffofi ne guda bakwai.
Kawai duk yawan siffofin Allah Maɗaukakin sarki, wanda babu wanda ya san yawan siffofin Allah sai shi kaɗai. To amma su guda bakwai kawai suke tabbatarwa. Su kuma ‘yan maturidiyya suna tabbatar da guda takwas ne, sun ƙara ɗaya akan wato waɗanda asha'ira suke tabbatarwa. Asha'ira suna tabbatar da sifar al'udura wal irada wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu. Waɗannan su ne siffofi guda bakwai da asha'ira suke tabbatarwa. Ko kuma su ce ma'atu ai muna tabbatar da sifatul ma'ani da kuma sifatul ma'anawiyya. Ai bayan mun tabbatar da wannan muna tabbatar da kaunuhu qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman misali. Sai su ce ai sun zama 14 kenan. To ai in an duba kuma za a ga kusan duka siffofi duk abu ɗaya ne. Sa'annan ko kuma su ce ai muna tabbatar da kuma muna kore kuma akwai as-sifatu salbiyya, siffofin da muke korewa, da kuma as-sifatun nafsiyya, sifa guda ɗaya da suke tabbatarwa ita ce alwujudu, samuwa. Da sai su ce ai suna tabbatar da kusan siffofi ko 20 ne ko 21 ko wani abu mai kama da wannan. To amma ala ayyi halin, idan mutum ya san yawan, ya san cewa sunayen Allah Maɗaukakin sarki babu wanda ya san iyakansu sai Allah Maɗaukakin sarki, kuma kowane sunan Allah akwai sifar Allah a cikinsa, ai za a ga cewa to dan mutum ya tabbatar da siffofi 20 ga Allah Maɗaukakin sarki, da yawan a cikin yawan siffofin Allah Maɗaukakin sarki, ai kusan wani abu ne mai kama da babu, duk da cewa dai sun fi waɗanda suka kore ma Allah Maɗaukakin sarki siffofi gaba ɗaya. Su kuma maturidiyya suna ƙara sifa guda ɗaya, ita ce at-takwin. At-takwin, sifar at-takwin. To ala ayi halin, wannan shine abin da yake nufi a nan. Wajibi ne mu kore ma Allah Maɗaukakin sarki tashbihi da ta'tili. Mu kore ma Allah Maɗaukakin sarki kamanta siffofinsa da siffofin halitta, sa'annan kuma mu kore siffofi gare shi, ma'ana mu kore masa ta'atili, ma'ana ya zama mun tabbatar da siffofi ma Allah Maɗaukakin sarki, kada mu kore su. Shine ya ce malami ci gaba da bayani yake cewa lasna nushabbihu wasfahu bi sifatina, ya ce ba ma kamanta wasfahu siffofin Allah Maɗaukakin sarki bi sifatina, da siffofinmu, kamar yadda mushabbiha suke yi. Su mushabbiha su ne masu kamanta siffofin Allah da siffofinsu, su ne masu cewa Allah yana da fiska kamar fiskarmu, yana da hannu kamar hannayenmu, haka. Shi ne ce lasna nushabbihu wasfahu bi sifatina, ma'ana mu ba ma siffanta siffofin Allah madaukakin sarki da siffofinmu, ba ma tashbihi, ba ma kamanta siffofin Allah da siffofinmu. Saboda me? Saboda innal mushabbiha abidul awthani, saboda lallai mai kamanta siffofin Allah madaukakin sarki da siffofin halitta da siffofin mutum, to abidul awthani, wannan mai bauta ma gumaka ne. Duk mutumin da zai zo ya tabbatar ma Allah siffa ya ce Allah yana da fiska kamar fiskata, yana da hannu kamar hannuna, yana da kafa kamar kafata, yana da ido kamar idona, yana da duka siffofin da Allah ya tabbatar ma kansa, ko kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma Allah madaukakin sarki, in zai tabbatar da su amma sai ya siffanta su ko kuma ya tabbatar da su bisa yadda nasa siffofin suke, to ai shi yanzu a tunaninsa ya sawwara wani gunki ne, don haka ya mai da ubangijinsa kamar wani gunki ne wanda ya suranta shi mai kama da irin halittarsa. Don haka sai ya zama Duk wanda zai kamanta siffofin Allah da siffofin mutum, wannan yana bauta ma, ya mai da ubangijinsa kamar gunki. Shi yasa ya ce innal mushabbiha, lalle mai kamanta siffofin Allah, mai kamanta Allah da siffofinsa da mutum, to wannan abidul awsani, wannan mai bauta ma gumaka ne. Tunda ya mai da ubangijinsa gunki, ya siffanta shi bisa siffofi irin nasa, kuma ya ce shine ubangijinsa, don haka ya zama mai bauta ma gunki. Shine ya ce kalla, a'a, ba haka Allah Maɗaukakin sarki yake ba, siffofinsa ba haka suke ba. Yawwa, siffofin Allah maɗaukakin Allah yana duka waɗannan siffofi, sifar fiska, sifar hannaye biyu, sifar idanu biyu, duka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma Allah kafa. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma kansa annafs da sauransu. To amma yaya suke? Ba mu san yadda suke ba. Allah ne madaukakin sarki ya san yadda suke. Amma dai ƙa'ida da Allah ya ba mu shine laisa kamithlihi shay'un. Babu wani cikin waɗannan, babu ɗaya cikin waɗannan siffofi da yake ko siffar da take kamar siffar wani halitta. Shine ya ce kalla wala nukhlihi min awsafihi, kuma ba ma wofintar da Allah Maɗaukakin sarki min awsafihi daga siffofinsa, ma'ana ba ma kore masa siffofinsa. Ma'ana wannan zai ambaci manhaji na biyun kenan, manhajin ta'atili, masu kore ma Allah siffofi. Yawa, yayi mana bayanin manhaji na farko na mushabbiha, ba ma yin tashbihi, dan saboda mai tashbihi mai bauta ma gunki ne. To haka kuma ba ma kore ma Allah madaukakin sarki siffofinsa, shine wala nukhlihi min awsafi, ba ma kore masa, mu wofintar da shi daga siffofinsa, mu kore su, ba ma yin haka. Saboda me? Saboda innal mu'attila abidul buhutani, saboda shi mai kore ma Allah madaukakin sarki siffofi, shi kuma abidul buhutani, shi kuma mai bauta ma babu ne, mai bauta ma abu ne wanda yake na ƙarya ƙirƙirarre, wanda babu shi, babu shi bisa haƙiƙa. Saboda me? Saboda duk lokacin da ka zo ka ce za ka siffanta Allah ta hanyar kore masa dukkan wata sifa, duk wata sifa ka kore ma Allah madaukakin sarki, kamar yadda 'yan jahamiyya suke yi da mu'tazilawa, balle kuma 'yan falsafa mutafalsifa. To idan ka ce za ka siffanta Allah ta irin wannan hanya, to ai ƙarshe za ka kore haƙiƙanin samuwar Allah ne. Kamar da na yi misali a baya, idan aka zo aka ce Allah baya ji, baya gani, baya magana, ba shi da iko, ba shi da ilimi, ba shi da hannu, ba shi da fiska, ba shi da ɗaukaka, ma'ana baya sama, baya ƙasa, baya baya baya. In ka kore komai ma Allah madaukakin sarki, ƙarshe zai zama ka babu kenan, ka kore Allah madaukakin sarki. Zai zama ka kore Allah madaukakin sarki. Don haka wannan shine ta'atili. Don haka masu ta'atili, mai ta'atili shi kuma yana bauta ma babu ne. Shine ya ce innal mu'attila abidul buhutani. Lallai al mu'attil mai kore ma Allah dukkanin siffofi, wannan shi kuma abidul buhutani mai bauta ma abin da babu shi ne. Wato ya zama mai kiran ƙarya ne ma Allah madaukakin sarki, yana kore, yana ƙaryata samuwar Allah madaukakin sarki, yana kore haƙiƙanin samuwar Allah madaukakin sarki. To shine a nan ya barranta Ahlus sunna daga waɗannan mazhabobi guda biyu. Mazhabar mushabbiha masu kamanta siffofin Allah da siffofin halitta, da kuma mazhabar mu'attila masu kore ma Allah madaukakin sarki siffofi, sawa'un masu at-ta'tilul kulli ko kuma masu at-ta'tilul juz'i. Akwai masu at-ta'tilul kulli, su ne ‘yan falsafa da muka ambata, Da 'yan Jahamiyya da Mu'tazilawa. Wa'annan su ne al-mu'attila ta'tilan kulliyan, masu ta'tili gaba ɗaya, suna kore ma Allah siffofi. Akwai kuma masu ta'tili wanda yake juz'i, su ne masu tabbatar da sashen siffofi su kore sauran sashi, su ne wanda muka ambace su in Kullabiyya da Asha'ira da Maturidiyya da sauransu. To don haka wannan sai ya kore, ya barranta mazhabin Ahlus Sunna daga mazhabar mushabbiha, masu kamanta siffofin Allah da siffofin halitta, da kuma mazhabar mu'attila, masu kore siffofin Allah gaba ɗaya, ko kuma masu kore siffofin Allah su tabbatar da ‘yan kaɗan kawai. Amma ya misalta shi bi khalqihi, da halittarsa. Ai wannan bai san girman Allah Maɗaukakin sarki ba, don duk wanda ya san girman Allah, ya karanta a dalilai na shari'a, ya duba dalilai na halitta, lallai zai san girman Allah Maɗaukakin sarki, ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki babu wani abu da yake kama da shi. To shine yake cewa man matsala Allah al'azim, duk wanda ya misalta ya kamanta Allah al'azim mai girma, bi khalqihi, ya siffanta shi, ya misalta shi, ya kamanta shi bi khalqihi, da halittansa, ya ce fiskar Allah kamar fiskan mutum, hannun Allah kamar hannun mutum. To wannan fa huwa nasibu, wannan shine annasibu, wato makamanci ko madanganci, li mushrikin nasrani, ga mushriki wanda yake Kirista. Ma'ana mushabbiha, masu kamanta Allah madaukakin sarki, masu kamanta siffofin Allah madaukakin sarki da siffofin halitta. To waɗannan sun yi kamanceceniya da mushrikai Kiristoci, saboda su Kiristoci sun yi guluwi ma Allah, sun yi guluwi game da mutum, suka ɗaukaka shi zuwa ga matsayin Allah Maɗaukakin sarki, ta yadda suka kamanta Annabi Isa alaihi salam, suka kamanta shi da Allah Maɗaukakin sarki, suka ce Annabi Isa ma Allah ne kamar yadda kamar Allah. Kawai iyakace sun ce shi ɗin ɗa ne ga Allah Uba, ta yadda suka bambanta su kenan. Yawwa, kuma suke cewa shine kalima, shine kalmar Allah, wanda halittu gaba ɗaya, halitta gaba ɗaya suna dangantawa ne zuwa ga shi Annabi Isa alaihi salam, shine mai halitta. To kaga a nan sun yi shirka ma Allah madaukakin sarki cikin rububiyya, shi yasa kuma suka yi masa shirka cikin uluhiyya. Sun kamanta shi da Allah cewa shi ma daidai yake da Allah madaukakin sarki, makamanci ne ga Allah, tunda shi ɗayan ukun Allah ne, kuma shi ne mai halitta, ma'ana shi ne mai ɗaukan ɓangaren yin halitta. Sa'an nan kuma suka zo suna bauta masa. Kaga mushrikai ne Kiristoci. To don haka duk mutumin da zai yi tashbihi, ya kamanta siffofin Allah da siffofin mutane, to wannan shine annasibu li mushrikin nasrani, wato shine makamanci, madanganci, ya zama dangin Kirista mushriki. Yawa, saboda haka sai ya zama abin nufi a nan shine wannan aƙida ta tashbihi, ta kamanta siffofin Allah Maɗaukakin sarki da siffofin halitta, ta samo asali ne daga Kiristoci. Don daman waɗannan aƙidu da suka shigo cikin al'ummar musulmai, waɗanda suka saba ma Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka saba ma abin da manzon Allah ya zo da shi, suka saba ma aƙidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, galibinsu aƙidu ne waɗanda suka siɗaɗo daga wato Sauran al'ummomi. Misali wannan tashbihi, wannan aƙida ta tashbihi, asalinta daga Kiristoci ce, daga Kiristoci ta shigo. Haka kuma tanƙisi, siffanta Allah ta'atili da siffanta Allah madaukakin sarki da siffofi na naƙasa, shi kuma an samo shi ne daga Yahudanci. Yahudawa su ne suka shahara da siffanta Allah madaukakin sarki da siffofi na naƙasa. Ko sun ce yadullahi maghlula, sun aibanta hannun Allah madaukakin sarki, suka ce hannu ne kamamme. Sa'annan suka siffanta Allah madaukakin sarki da gajiya, suka ce Allah ya huta, ya yi hutu, ya yi halitta a ranaku shida, tun daga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis zuwa Juma'a. Asabar bai yi halitta ba, don haka ya huta, ya gaji sai ya huta. Ko Allah ya ce wa ma masana bil lughub, mun halicci sammai da ƙasa cikin kwanaki shida, amma babu abin da ya same mu na gajiya. To hakan nan suka yi ta danganta ma Allah madaukakin sarki munanan abubuwa. To haka in ka ɗauki sauran aƙidu duka, haka aƙidar rafibanci, aƙidar rafida ɗan shi'a, aƙidar wasiyya, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiyya ga Sayyidina Ali, shine khalifa, shine imami bayansa. Wannan asalinta daga aƙidar Yahudawa ne. Yau Yahudawa su ne suke faɗin cewa wai ai kowane annabi yana da wasiyi. Wasiyin Annabi Musa shine Yusha'u, Yusha' bin Nun shine wasiyin Annabi Musa alaihi salam. To sai suka ce wai ai shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole yana da wasiyi, shine Sayyidina Ali. Haka in ka ɗauki aƙidu da suke cikin waɗannan aƙidun sufaye, ɗan ɗariƙo sufaye, su ma da yawa akwai waɗanda aka ɗauko aƙidun daga cikin Kiristanci, addinin Kiristanci, wasu kuma an ɗauko su ne daga addinin Hindu da addinin Buda, wato addinan Indiya da sauransu. To haka galibin waɗannan aƙidu da suka saba ma aƙidar Musulunci, to duka ba asalinsu baƙin aƙidu ne waɗanda aka ɗauko su daga addinai da sauran al'ummomi. Saboda haka duk wanda ya tashbihi, ya kamanta Allah Maɗaukakin sarki, ya kamanta siffofin Allah Maɗaukakin sarki da siffofin halitta, to wannan lallai ya yi kamanceceniya da Kiristoci. To sai ya ce, au aqalar rahmana min awsafihi, ko kuma wanda ya kore ma Allah mai rahama, ya kore masa siffofinsa, fa huwa al-kafuru wa laysa dha imani. Yace fa huwa al-kafuru, wannan shi kam kafiri ne, wannan shi kan kafiri ne, wa laysa dha imani, wannan ba shi da imani. Saboda duk mutumin da zai zo ya kore ma Allah madaukakin sarki siffofi, duk wanda yawa duk wanda zai kore, zai ta'tilin siffofin Allah, ma'ana ya kore siffofin Allah madaukakin sarki gaba ɗaya, ya kore su ga Allah madaukakin sarki, to wannan fahuwal kafur, wannan kafiri ne. Walaysa za imani, wannan ba shi da imani. Shine abin da muka ambata a baya, shine duk mutumin da zai zo ya kore ma Allah siffofi gaba ɗaya, ya kore ma Allah dukkan siffofi, to ƙarshe zai kai zuwa ga kore haƙiƙanin samuwar Allah ne, wanda zai ce Allah ba shi da ilimi, ba shi da iko, ba shi da hannu, ba shi da fiska, baya sama, baya ƙasa, baya ciki, baya waje, ƙarshe zai isa ne zuwa ga me? Babu shi. Don haka wannan zai zama mai kore samuwar Allah kenan. Saboda haka wannan shi kuma ya faɗa cikin shi kuma irin nasa kafircin na ta'atili ne, na kore samuwar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ya ce fa huwal kafuru wa laysa za imani, wannan wato shine kafiri ba shi da imani. Saboda haka waɗannan su ne baituka da al-Imam Ibn al-Qayyim ya ambata don bayanin nau'i na tauhidi Wanda yake na korewa, na kore tashbihi da ta'tili, wato na kore kamanta siffofin Allah madaukakin sarki da siffofin halitta da kuma kore siffofin gaba ɗaya. Wanda insha Allah a karatunmu na gaba za mu karanta sharhi da shi al'allama Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'di yayi insha Allah. Za mu takaita a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa ya amfanar da mu. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yi mana afuwa ya ba mu ilimi a kansa.